Ku riƙa hasko yadda abubuwa suke faruwa yanzu. Hasko yadda abubuwa suke faruwa yanzu. Mutum, ku duba matsayin irin na uwa, mutum ya ɗauka yanka ta ko ya dafa mata ya kashe ta a birnin Kano musulmi. Wannan ba fajirci ba ne? Yanzu fa kisan kai a cikin birane, a cikin birnin Kano, ƙasar musulmi, ba ma sai ka nema san ma ba a faɗa wani abubuwa. Musulmi a cikin kasuwar Kantin Kwari, a cikin turmutsu, aka luma wani wuka, aka ce ba kawo yaka, aka nuna masa wuka, kawo aka nutsa masa cikin musulmi, cikin turmutsu, ba fa loko ba. Da fajirci da ya wuce wannan, da fajircin da ya wuce a ce wai kamar Kano 'yan shekarun baya, ban san yanzu ba, muka fi kowa yawan mashaya 'yan ƙwaya. Da fajirci da ya wuce wannan, maimakon a ce muka fi tsarkaka tunda mu kowa musulunci, amma muka fi kowa kuma wai shaye-shaye na kayan maye. To duk waɗannan abubuwa na ƙarshe-ƙarshe ne suke na so a gare mu ko ina a rayuwarmu. Allah ka sauƙi mana.